Sashin al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A yayin da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da fuskantar hauhawar farashin kayayyaki, wadda hakan ya janyo rayuwa ta yi ɗan karen tsada, har ma wasu ke ɗora alhakin hakan kan gwamnatin Baba Buhari. Gwamna Badaru ya ce akwai dalilan faruwar hakan.
Magana ta tsadar kaya da tsadar abinci, akan dame ku da ita, akan dame da maganan nan kullum muna yi. Duk shekarun nan da aka samu sharafi, abu ɗaya aka yi gagarumi wanda ya taimaki Najeriya kuma aka fara wani, shine na siminti. Dole kai tunani kullum ya za a yi ka rage import, ya za a yi kai producing abin da za ka yi ka rage buƙatar dalar nan. Lokacin da muka zo, buƙatar dala komai shigo da shi ƙasar nan ake. Ba mu inganta industries din ba, ba mu yi mega industries ba da za su zama competitive enough su hana import, banda na simintin nan da nake faɗa. Sai lokacin mu yanzu da aka yi na shinkafa, kuma muna ka akan tumatur, muna ka akan suga.
To anan kuma, bayan da hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta fitar da rahoton hasashen yanayin ruwan sama na bana, ta ce a banan jihohi 26 na ƙasar nan za su fuskanci ambaliyar ruwa, ciki har da jihar Jigawa. To ko yaya gwamnatin jihar Jigawan ta kalli wannan rahoto domin ɗaukar mataki?
Mu a nan jihar Jigawa, magana ta gaskiya, mun dubi yadda report ɗin yake, mun kuma duba na tsanaki, mun kuma yadda cewar duk abin da zai kasance ko zai faru kaddara ce daga Ubangiji. So mu a matsayin mu na dan adam mun duba yanayi tun daga farkon jihar Jigawa, mun ɗauki abin da muke cewa survey, mun yi amfani da aerial mapping, mun yi amfani da Google Sat, mun yi amfani da remote sensing, mun yi amfani da duka satellite images ɗin da ya kamata mu yi aiki da su, da kuma ƙwarewa ta expert ɗinmu, injiniyoyi da suke ma'aikatunmu daban-daban da suka shafi ɓangaren ruwa, ɓangaren gona, ɓangaren ayyuka da gidaje, ɓangaren muhalli, duka muna aiki da su ina team.
To cikakken bayanin waɗannan na nan tafe idan kuka dakace mu nan gaba kaɗan a cikin shirin namu. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Zalkifil Abdallah da ke riƙe da akalar shirin namu na yau, da fatar kuna lafiya. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin namu na Aiki da Cikawa, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ta Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Mai Talamis ke ɗaukar nauyin kawo muku domin fayyace manufofinta da ma aikace-aikacen da take aiwatarwa a wannan jiha ta Jigawa.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, kamar kullum ga labaran jiha tare da Saifuddin Lawan Madaci.
Gwamnatin jihar Jigawa za ta kafa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ƙorafe-ƙorafen jama'a ta jiha. Kwamishinan shari'a na jiha Dr. Musa Aliyu Adamu ya sanar da hakan a lokacin da yake bayanin kan nasarorin da ma'aikatar ta samu a shekarar 2020 zuwa yanzu. Ya ce tuni majalisar zartaswa ta jiha ta amince da kafa hukumar, wanda za ta zama mai zaman kanta. Babban lauya na jiha ya ce za a aike da ƙudurin doka zuwa zauren majalisar dokokin jiha domin amincewa da shi, inda ya ce hukumar idan ta fara aiki, duk ɗan jihar Jigawa yana da ikon gabatar da ƙorafi da ya shafi cin hanci da rashawa da kuma aikin gwamnati. Ya ce hukumar za ta gudanar da aikin ta ne bisa tsarin doka, kuma ba za ta samu katsalandan daga gwamnatin jiha ba. Ƙungiyar jami'an lura da ɗakunan gwaje-gwaje ta ƙasa ta ba da lambar yabo ga gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar bisa fice da ya yi wajen yaƙi da cutar corona. Mataimakin gwamnan jiha Malam Umar Namadi ne ya karɓi lambar yabon a madadin gwamna a wani ƙwarya-ƙwaryen biki da aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Mataimakin gwamnan ya samu rakiyar kwamishinoni shida da kuma babban sakataren ma'aikatan lafiya Dr. Salisu Ma'azu.
An biya mata masu dafa abinci a makarantun firamare kuɗaɗen ciyarwa sama da naira miliyan 14 a ƙaramar hukumar Kirika Sama. Shugaban kula da shirin yaƙi da fatara na yankin, Garba Muhammad, ya sanar da hakan ga jami'in yaɗa labarai na yankin. Ya ce mata 145 da ke ciyar ɗaliban firamare ƙarƙashin shirin gwamnatin tarayya su ne suke dafa abincin na naira miliyan 14. Garba Muhammad ya gargaɗi matan da su kiyaye da dokokin dafa abinci tare da ba da haƙuri dangane da jinkirin da aka samu wajen ciyar da ɗaliban. A ƙaramar hukumar Guri kuwa, a raba naira miliyan 16 ga mata masu dafa abinci 155 a makarantun firamaren yankin. Shugaban shirin yaƙi da fatara na yankin, Abubakar Umar Ɗanbarde, ya sanar da hakan ga jami'in yaɗa labaran yankin. Ya buƙaci shugabannin makarantun firamare da su ƙara sa ido sosai wajen ganin an ba da abinci mai tsafta ga ɗaliban. To, ƙarshen labaran jihar kenan wanda ni Saifuddin Lawan Maɗaci na karanto.
A gaida Saifuddin. To, bari mu ɗauko shirin namu da ci gaban amsar tambayar da gwamna Badaru ya bayar kan taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da ma dalilan da suka janyo tsadar kaya a wannan ƙasa tamu, a yayin ganawarsa da 'yan ƙungiyar kafafen sada zumunta masu rajin kare muradun gwamnatin tasa.
Sannan magana ta tsadar kaya da tsadar abinci akan dame ku da ita, akan dame da maganan nan kullum muna yi. A duk shekarun nan da aka samu sharafi, abu ɗaya aka yi gagarumi wanda ya taimaki Najeriya kuma aka fara wani, shine na siminti. Lokacin Obasanjo ya dage yadda za mu zama self sufficient a siminti, don ana kashe kuɗi wajen shigo da siminti. So aka shi ma ba da sovereign guarantee su Dangote, aka yi mega industries na siminti yanzu, wanda yanzu har exporting siminti muke. So mun yi saving foreign exchange that to for all these years. Wannan kadai as import substitution shine major abin da aka samu nasararsa. Yawanci duk abubuwan da ake yi amfani da su, shigo da su ake, sai shinkafa yanzu wanda to the last extent an rage kawowa, duk da yan smuggle din tana dan shigowa, amma dai basically muna iya growing enough shinkafa da za mu ce mun rage import na shinkafa significantly. So an fara sugar ba concluding ba, ana taka. So leaders na da, the typical economy sun da kai economy ne, idan kana da mono product da zai ma earning foreign exchange, dole sai ka diversifying economy ka, ka samu wasu products ɗin da za ka yi export ka samu dala. Bayan wannan kuma dole ka yi tunani kullum ya za a yi ka rage import, ya za a yi kai producing abin da za ka yi ka rage buƙatar dalar nan. To leaders na baya ba su ba. Lokacin da muka zo, buƙatar dala komai shigo da shi ƙasar nan ake, ana amfani da shi, komai shigo da shi ƙasar nan ake. Ba mu inganta industries din ba, ba mu yi mega industries ba da za su zama competitive enough su hana import, banda na simintin nan da nake faɗa. Sai lokacin mu yanzu da aka yi na shinkafa, kuma muna ka akan tumatur, muna ka akan suga. So wayannan abubuwan ya zama na duk buƙatar ka dala kake buƙata ka shigo da ita. Mu ko ba ma buga dala, ba mu ne dala ba, sai mun sai da kayan mu an ba mu dala, mu ko mu amfani da dalar mu siyo. To ka zo kayan da kake sayarwa ka karɓi dalar ya faɗi, dalar taka bata isa kuɗin da za ka siyo kayan ba. So kuma as economics, demand and supply ne. The moment ka samu short and supply, demand ya over ya shooting, prices will go up, highest bidder will now get the dollar. So wannan shine ya faru. Akwai scarcity na dala tunda we have imbalance of trade. Balance of trade dinmu ba daidai ba. We import more than what we export. So kuma banmu da reserve kamar Saudi Arabia, ka sani, da za mu ce ok, ga reserve muna da shi, sanda import din mu ya fa export din mu ya faɗi, mu ɗauko dala daga reserve din mu cika, mai maintaining price stability na dollar mu, mu kawo import din babu. And that was what happened to Nigeria. Ko ba laifin Buhari ba ne, dole kaya ya tsada, ba a yi shuka ba, a yi tsari mai kyau ba da zai ci gaba. Tunda shi yasa muka zo muka ce to, zero oil, we have to target nan da shekara 10 ko 15 ya zamana an gina economy Najeriya a tunanin ba mai. Shi yasa ake ta ƙoƙarin noman shinkafa, noman riɗi, noma da processing wanda zai taimaka ya rage bukatun na dola. Import ɗinmu zai ragu kuma be boosting export, Da irin su sesame, su hibiscus, su ginger da kuma gold deposit da aka samu yanzu. So insha Allah it will stabilize, but it will take some time. This is the explanation, this is the reason za a ce kaya ya yi tsada. Buhari bai daga dala ba. Masu kasuwa su suke neman dala ko babu ita enough, dole in aka bayar ta tsada. But we were even able to manage the dala din da naira bata lalace wadda ta yi ba. Kudin Venezuela yanzu shirme ne, ka sani abin da ya samu a Venezuela, ka san me yake faruwa a Angola. We have similar situation, similar scenario, but in ka duba wayannan ƙasashen, we are doing by far better in the management than them. Kuma duk da wannan crisis din ba a daina taimakon yin ayyuka ba. Aiki ku ne shaida. Wannan da ya tashi daga Shuwarin ya kai Kwanar Huguma, an ƙarasa shi lokacin Buhari, da can ya gagara. Kano da ta taso ta keta har Maiduguri, ba dare ba rana aikin ake. Yau ma na gansu suna sa jakin dinka yake ce masa ko menene, kullum ana aiki haka. Duk da wannan matsalar, we do not quit. Aiki 260 da wani abu president ya gada na titi kawai, an ƙarasa majority of them and sauran a advanced stage. Kuma an zo an kawo wasu ayyukan ana ta yi a ƙasar da yawan gaske, banda investment in power, banda investment in power, banda investment in social intervention. A Jigawa kadai, list in social intervention, mutum 167,000 ake ba 5,000 biyar duk wata. Kun san abin da aka yi a J-Power, kun san abin da aka yi a money trader money, da wani na kwanan nan ma da ya fito bashi da ake ba samari ba sa gaya mana saboda directly suke ta kwamfuta, ba mu san yawan abin da aka samu ba. Da na Nesel da ya fito shi ma duk an karɓi bashi ba mu ji ba. So ana ta yi ga ciyar da yara kusan miliyan 1 abinci, duk da ya tsaya ana ƙoƙarin gyara shi, but an yi mana wannan for almost 3 years. Bayan wannan cooks din ma kadai da aka ɗauka about 9,000 a Jigawa, 7 to 9,000 a Jigawa, wanda suke ba da abincin a wayannan makarantu. I hope I have answered the question.
Mai daɗin addu'a miyo haƙuri, in ji Baba Buhari, kar mi fushi. Na rantse don wuyar da ake ciki nan gaba za mu yo dariya.
Tsada ta abinci kowa ya san da akwai matsala ta 'yan kasuwa. Tsada ta abinci kowa ya san da akwai matsala ta 'yan kasuwa. Manyan ne ke zuwa su riƙe su fake da dala tana hauhawa. Dalar ta faɗi su kwa farashin kayan su yana ƙaruwa. Allah wadaran dukan munkirai masu bita da kulli 'ya'yan tsiya.
Mai daɗin addu'a miyo haƙuri, in ji Baba Buhari, kar mi fushi. Na rantse don wuyar da ake ciki nan gaba za mu yo dariya.
Wahalar fetur da ake ciki da akwai matsalar ta 'yan kasuwa. Matsalar fetur da mun ka shiga da akwai matsala ta 'yan kasuwa. Na fetur masu ɓoyewa ko na ce muku 'yan bakar kasuwa. Ku ji tsoron Rabbana, ku sani ko ba tsufa akwai mutuwa. Abin da ka shuka shi za ka girba, alkhairi ko kishiya.
Mai daɗin addu'a miyo haƙuri, in ji Baba Buhari, kar mi fushi. Na rantse don wuyar da ake ciki nan gaba za mu yo dariya.
Matsala ta wuta akwai masu farfasa bututu na gas a ƙasa, sannan da ma'aikatan NEPA wanda suke wa Buhari zagon ƙasa. Masu odar janareta waɗanda suke saida wa duk 'yan ƙasa, waɗannan ba su so su ga an samar da wuta dukkan ƙasa. Irinsu irinsu suke karya lago na ƙasar mu Najeriya.
Mai daɗin addu'a miyo haƙuri, in ji Baba Buhari, kar mi fushi. Na rantse don wuyar da ake ciki nan gaba za mu yo dariya.
To masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fa kuke saurara daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja. To madalla, masu sauraro, a shiri na gaba za mu sako muku karashin wannan ganawa tasu. To wannan kenan. A.
A 'yan makonnin nan ne dai hukumar da ke kula da hasashen yanayi ta ƙasa ta gudanar da taronta na shekara-shekara domin yin bayanin yadda hasashen yanayin ruwan sama na bana ka iya kasancewa, inda hukumar ta kaito cewa a bana za a iya samun ruwan sama mai yawa wanda ka iya haddasa ambaliya a jihohi 26 na ƙasar nan, ciki har da jihar Jigawa. To domin jin ko gwamnatin jihar Jigawan ta sake yin duba na tsanaki kan wannan rahoto da ma matakan da za ta ɗauka domin kare illar da wannan lamari ka iya haifarwa idan hakan ta faru, na sami zantawa da Alhaji Hamza Muhammad Hadeja, mai bawa gwamna Badaru shawara kan al'amuran al'umma kuma shugaban kwamitin da gwamnan ya kafa domin kare ambaliya a wannan jiha. Ga kashin farko na tattaunawar tamu.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka sani, a koda yaushe manufar gwamnati shine bibiya na abubuwan da za su kawo matsaloli ga al'ummar jihar Jigawa da kuma aiwatar da ayyukan da za su kawo ci gaba nasara ga al'umma na faɗin jihar Jigawa baki ɗaya. Wannan al'amari da ka sani, mun ɗauki kusan 'yan shekaru 2 zuwa 3 a yanzu muna fama da irin wannan matsaloli na ambaliya bisa hasashe, wanda ya zamanto kaman abu ne wanda yake matsala ce wadda ba ta tsaya a Najeriya ko Afirka ba, kusan ta haɗa dukkanin duniya, saboda abin da ya nuna na climate change, shine juyin yanayi na duniya da kuma ɗumamar yanayi. A wannan shi ya haifar da irin wannan matsaloli kamar yadda kimiyya ta bayyana. Amma mu abin da muka sani shine akan samu canjin yanayi duk bayan shekara 40 zuwa 50, wanda kusan za ka ga irin waɗannan yanayikan suna faruwa kusan shekarun dubbannai da yawa. So abu ne wanda yake ba wani sabon al'amari ba ne, wanda daɗaɗɗen al'amari ne da wani mai ilimi da wani mai shekaru sun san hakan takan faru lokaci zuwa lokaci. Lokacin da wani al'amari ya faru, kusan mun yi magana da su headquarter da National Hydrological Service Agency, mun yi magana da su cewar za mu yi abin da muke cewa virtual meeting, wato meeting ne na waya wanda za ku iya tattauna a duk inda kake. Kusan akalla stakeholders waɗanda suka yi participating a meeting ɗin nan kusan sama da wajen mutum 80 da wani abu a faɗin tarayyar Najeriya, wanda minista na ruwa na tarayyar ƙasa kusan shine wanda ya zama to kamar chairman na shi wannan taro, wanda National Hydrological Service Agency ta yi making presentation akan yanayi na yadda ruwa zai kasance da gudunsa da kuma ƙarfinsa. Sai kuma ita NIMET, ita ma National Meteorological Service Agency, ita ma ta yi nata hasashe, ta yi bayanai, ta yi presentation papers a kan yanayi na hasashe na shi kansa juyin yanayin da yadda ruwan saman yake da yadda ake da expectation na samun ita kanta matsalar flooding a kusan jihohi 26 out of 36 states na ƙasar nan. Cikin ikon Allah, Jigawa ta yi falling. Kusan duk lokacin da hasashe nuna, za a ga Jigawa muna downstream, so ba ma zama free zone. So duk lokacin da aka nuna hasashe za a samu flood a Najeriya, to Jigawa definitely tana ciki, saboda tana ɗaya daga cikin downstream state. So downstream state shine jihar da take ƙasa, wanda dole in dai ruwa zai kwaranyo, to akwai tendency na afkuwar irin wannan problem na flooding din. So an fitar da wannan alƙalama, kuma wannan hasashe na alƙalama abu ne na kimiyya wanda in Allah ya so hakan za ta faru, in kuma Allah bai kaddara ba, hasashen da aka yi ba ne zama tabbas ba. Amma dai to mu tunaninmu da kuma hangenmu da kuma yadda yanayi yake nunawa, so duk lokacin da aka fitar da irin wannan alƙalma da wannan hasashe, za a kusan shekara 3 abubuwan suna faruwa, saboda ma abu ne wanda an san juyi ne yakan faru tsawon shekaru. So yanzu kuma abin ya zama to ya zama ruwan dare sakamakon wannan mamar yanayi da yadda zafi yayi yawa da yadda hamada ta yi yawa da yadda sare-saren bishiyoyi suka yi ne waɗanda suke leading to gurɓata yanayi. Shi kuma gurɓatar yanayi shi yake jawowa zafi a duniya gaba ɗaya. Shi kuma zafi in yayi yawa shi yake sa wato volume na ruwa yake zama yana ɗagowa, yana zama highly increase. Ko da a ƙarƙashin ƙasa inda zaka iya tona rijiya a mita 60, to yanzu zaka iya ga a mita 40 ko 38 ma ka samu ruwa, saboda ruwan water table ɗin ya ɗago sama. So haka abin yake. So mun tattauna da su, an kusan ɗauki kusan wajen awa kusan 5 ana discussion akai, kusan kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. So mu a nan jihar Jigawa, magana ta gaskiya, mun dubi yadda report ɗin yake, mun kuma duba na tsanaki, mun kuma yarda cewar duk abin da zai kasance ko zai faru kaddara ce daga Ubangiji. So mu a matsayinmu na ɗan adam mun duba yanayi tun daga farkon jihar Jigawa, mun ɗauki abin da muke cewa survey, mun yi amfani da aerial mapping, mun yi amfani da Google Sat, mun yi amfani da remote sensing, mun yi amfani da duka satellite images ɗin da ya kamata mu yi aiki da su, da kuma ƙwarewa ta expert ɗinmu, injiniyoyi da suke ma'aikatunmu daban-daban da suka shafi ɓangaren ruwa, ɓangaren gona, ɓangaren ayyuka da gidaje, ɓangaren muhalli, duka muna aiki da su ina team.
Ni as a chairman na kwamiti na jiha na flood control committee, a duka waɗannan suna ƙarƙashin gudanarwar aikin da muke tare da su. Mukan kewaya, mukan identifying ɗin duka wuraren da suke da irin waɗannan matsaloli, muga wani irin challenges suke da shi, menene in an yi za a magance musu wannan matsala a samu sauƙi, ko da ba a samu magance matsalar 100% ba, to a samu sauƙi ko da kamar kashi 70 zuwa 75, ta yadda mutane za su san cewar an rage musu raɗaɗi ko damuwa, yadda in matsalar ta zo ta, in Allah ya ta da sauƙi, domin a samu raguwa ta haɗarin da ambaliya ta kai haifarwa, musamman wajen rasa dukiya, muhalli da kuma rayuka a wasu lokuta. So wannan su ne abubuwan da muka sa a gaba, kuma su ne abubuwan da mai girma gwamna Muhammadu Abubakar Abubakar ya umarce muke gudanarwa, kuma mun so mai wannan aiki tun a watan Fabrairu, tun ma kafin waɗannan alƙalama na hasashe sun bayyana. Muka so wannan aikin based on the record da muke da shi na shekaru 2 zuwa 3 baya da muka san samun wani experience ne. So gwamnatin jihar Jigawa ta umarce mu da mu zamanto a very abin da za mu cewa kaman quick response team.
Wato kun wani kwamiti na gaggawa wanda zai duba al'amarin kenan.
Yawwa, kwamiti ne na gaggawa mai lura da matsaloli domin a ba da shawarwarin yadda za mu magance wannan matsala akan lokaci. So haka muka fita muka gudanar da wannan aiki a faɗin jihar Jigawa, kuma muka zo da kundi na bayanai na matsaloli daga kowane sashe ko kuma kowane ɓangare, ga irin yanayin da muka tsinta, domin akwai peculiarities na bambance-bambancen matsaloli, ya danganta da terrain ɗin da kuke da shi. Wani wurin za ka ƙasar su tana da ƙarfi, wani ƙasar tana ɗan sassaucin ƙarfi, wani ƙasar ma ba ta da ƙarfin, yashi ce, loose ce, ba ta da wani quality ko abin da ya kama da haka. So ta ruwan in ya zo cikin ƙaramin lokaci zai iya wanke ta, ya share ta, ya gaba da ita. So duka irin wannan bambance-bambancen da kuma yadda shi kansa hanyar ruwan ta cushe, da kuma irin challenges ɗin da shi kansa waterways ɗin suke da shi, da kuma irin ƙalubalen da muke tunkara a lokacin da gwamnati in ta gudanar da ayyukanta kuma ake samun wato human factor, wato matsaloli na human induced, wato mutane suke haifar da su. Kamar misali gwamnati ta zo ta yi aiki na jinga, ta jingace waje, ko kuma gwamnatin ba ta yi aiki a wurin ba saboda wurin yana da ƙarfi kuma yana da kariya, natural kariya da yake da shi, irin kamar bakin gaɓar ruwa za tana da ƙarfi, tana da irin bishiyoyi na ƙaida jini, tana da irin su ƙiri-ƙiri naturally sun fito a wurin, so suna bawa bakin gaɓar kogi ko ba yayi ƙarfi ta yadda ruwan ba zai karya ba. Amma sai ga mutane sun zo an sa heavy machines an sassare wannan, an yi clearing ɗin wurin, an yi gona a gun, an kuma yi creating artificial canal, wato wata hanyar ruwa ce ta dole a kirkire ta don a samu sauƙin bayi. To duk irin waɗannan su ne challenges ɗin da suke haifar da matsalolin ambaliyar ruwa, yadda ruwan ya fito yake losing control, sai ga har ya fita ya kai inda ba a buƙata ya kai, kuma har ya fi ƙarfin al'umma, ya shiga ta'adi da barazana ga muhalli da kuma dukiyoyi, musamman na gonaki da kuma sauran dukiyoyi da ake amfani da su na albarkatun ƙasa.
To ganin cewa kusan raɗaɗin da ambaliyar ruwa ta bara ta haifar a wasu sassa na wannan jiha inda abin ya fi kamari, har yanzu akwai wannan raɗaɗin. Ga kuma wannan hasashen ya sake bullowa cewa a iya samun ambaliyar ruwa. Shin yaya za ku bullo wannan al'amari ko kuma wani tanadi kuka yi domin tunkararsa idan ma hakan ta faru?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, bayan mun riga mun ba da bayanai na alƙalaman irin yanayin aikin da muka gani da kuma shawarwarin yadda gwamnati ta tunkara aikin, tuni mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya sahale mana cewar mu soma gaggauta yin aiki. Ina tsammanin kusan 14 ko 15 ga watan uku muka soma gudanar da ayyukan jinga a faɗin jihar Jigawa, kuma mun soma daga wurare na upstreams, kuma ba mu tsaya a iya upstream ko midstream ba, a iban a downstream ma akwai wuraren da muka so mu gudanar da aiki. Dan kamar mun so mu gudanar da aiki a yankin karamar hukumar Jahun, mun so mu gudanar da aiki a yankin kusan southern part na jihar Jigawa, Jigawa Central, yankin wajen Gantsa, mun so mu gudanar da wannan ayyuka a yankin ƙasar ma downstream na north east na jihar Jigawa. Mun so mu gudanar da aiki a yankin karamar hukumar Malam Madori, wanda akalla mun ɗauki tsawon lokaci muna gudanar da aiki, wanda za mu iya ba ku tabbacin cewar za ku iya zuwa ku ziyarta ku ga yanayin ayyukan da muke gudanarwa. Kuma aiki ne wanda mun riga mun soma shi, kuma da izinin Ubangiji, duk da ke an ɗan sami tseko na shigar azumi da kuma irin goman ƙarshen na za ga yawanci operators na manyan mashin ɗin musulmi ne suna sallah, kowa yana so ya ɗan samu ɗan roman alkhairi na ƙarshen goman ƙarshe. So wannan yasa dole muka ba su hutu, saboda in ma ba su hutun mutu aikin ba zai tafi da kake buƙata ba. Dole mu ta sa muka ba su wannan hutu na wannan tsawon wannan kwanaki, kowa ya gida ya je ibada da ƴan uwansa, ta yadda za a gudanar da ibada a samu lada da alkhairin wannan wata. Daga nan kuma za a juyo a ci gaba da gudanar da aiki. Kuma yanzu da izinin Ubangiji an dawo daga hutu na sallah da gwamnati ta riga ta ba da, kuma za mu tunkari wannan aiki gadan-gadan da taimakon Ubangiji. Fatan mu shine duk wuraren da suke da wannan ƙalubale da muka ziyarta, da izinin Ubangiji kafin saukar ruwan damuna insha Allah za mu magance irin waɗannan matsaloli bakin gwargwado da taimakon Ubangiji. Mu tabbatar cewa mun samu al'umma nutsuwa, mun samu al'umma kwanciyar hankali, mun tabbatar cewa sun samu ƙarfin gwiwa Da nutsuwar da za su gudanar da noma ba tare da fargaba ko tashin hankali ko tunanin cewar zan yi noma na samu matsala ta ambaliya kuma na sake komawa baya, domin ita matsalar ambaliya tana mai da tattalin arzikin al'umma da kuma gwamnati tana mai da shi baya ma gaba ɗaya. Duba da cewar gwamnati ta yi kira a yi noman, al'umma sun amsa kiran gwamnati sun shiga noma, kuma an yi da cewar noma sana'a ce, hanya ce ta samar da bunƙasa tattalin arziki. To shi wannan harka ta ambaliya tana mai da sha'anin noma baya. So gwamnati kuma ba ta jin daɗi da yanayi, duba da cewar al'amarin ba yin mutum ba ne, yi ne na Allah.
Katafila ne sarkin aiki, gwamna ka zama to kuma sha nema.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Bayan aiki na ruwa da kake na yaba maka kamfanin noma.
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Haka nan fa a gyaran jam'iyya a mukaman na ga da kai kai ma.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Ka zam jigo a cikin fatin APC mai haɗa kan kowa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Adalin gwamna kake ɗan baiwa.
Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Maganar injiniya alheri Sani Musa mai aiki na ruwa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Irinsu suna da amana ne, komai suke yi ba cutarwa.
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Shi yasa Sardauna ya yarda da su, ayyuka mai kyau suka samarwa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Aiki na ruwa mai inganci tamkar ƙasashen Turawa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Adalin gwamna kake ɗan baiwa.
Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Gwamna ne kai da rabin gwamna kuma ga ka da halin datta.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Dole ne mu yaba maka da tijo aikin da kake yi wa talakawa.
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Na baddar ka ban mamaki ka kori bakan yi zaman garwa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Na gamsu da aikin injiniya Sani Musa mai aiki na ruwa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Adalin gwamna kake ɗan baiwa.
Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa. Sardauna mun gode maka, Allah ya karo ɗaukaka. Sardauna mun gode maka, Allah ya karo ɗaukaka. Sardauna mun gode maka, Allah ya karo ɗaukaka.
To masu sauraro, ba iyaka ganawar tamu ba kenan. Ku tara a shiri na gaba. Yanzu a nan za mu yi sallama da ku a cikin shirin namu na yau. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin da abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan Madaci. Mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu. Zalkifl Abdallah da Guda na shirya kuma na gabatar ke cewa mu zama lafiya. Daga nan Sawaba fitilar rayuwa.